Kuɗi, dukiya da arziki. Ina bambancin da ke tsakanin waɗannan abubuwa guda uku? Kuma ma shin akwai wata dangantaka a tsakaninsu? Wanne a cikinsu Allah ya alkawarin zai ba kowa da kowa? Mai yasa ake samun wasu masu wadata sa'annan wasu talakawa? Asali ma meye talauci ko meye wadata? Waɗannan manyan tambayoyi ne. Tambayoyi ne da ina ganin suna buƙatar fahimta. Sabida idan aka rasa fahimta, mutum na shan wahala a duniya. Ga zancen da kullum nake faɗi. Idan hankali ta rasa sani da ilimi, sai gangan jiki ta sha wahala. Amma idan hankali ta cika da ilimi da sani da fahimta, sai gangan jiki ta huta. Ta haka da kuɗi da dukiya da arziki, ina bambancin da ke tsakaninsu, ko meye fahimtar da ke ciki dangane da su? Wasu shekarun baya da suka wuce, a lokacin da nake karatu, nake zuwa jami'a, na kasance ina zuwa makaranta. Yana daga cikin abubuwan da na koyi kuma na sa a gabana ina faman yi, shine fahimtar rayuwa, shine fahimtar zamantakewa ta mahanga musamman ta addini, sa'annan da zamantakewa, sa'annan da current yanayin mutane, irin ci gaban mutane na yau da gobe. Wannan ya sa ina sha'awar sharing da mutane abubuwan da na sani domin na kara musu ƙwarin gwiwa, in inspire mutane wurin rayuwarsu. Wannan ya nuna cewa a wannan lokacin babu wani zance na ka sa kanka a fagen faman neman kuɗi. Babu neman kuɗi a gabana a wannan lokacin. Kawai ka tara ilimi, ka yi bincike, ka yi nazari, in ya so ka yi magana da mutane. Wannan shi ne kawai. Na kasance a hakan har wata lokacin da wata 'yar budurwa ta tinkare ni da wani magana. Ina zaune a shago. Wannan budurwar tana cikin irin masu yawon tallar services, irin masu yin sales ɗin nan. Ta zo ta same ka ta ce ga wani policy ko ga wani shawara ko ga wani abin da wata company ta haɗa, idan ka sanya kuɗinka ka yi investing, zuwa wani lokaci za ka iya samun riba kaza. Wato manufar, idan ka sayi wannan policy ɗin daga gare ta, duk wata ribar da za ka samu, ita kuma za ta samu commission. Wannan irin haka irin sales representatives ɗin nan suke. Za su sayar maka da policy, in ya so idan ka yi signing up, duk abin da za ka samu, su kuma suna da commission. Sai ana biyan su by commission. Aikin da take kenan, za ta yi yawo shago shago, daki daki, ƙofa ƙofa, gida gida, tana tunkaran mutane individually tana sayar musu. Wannan aikin na yi shi a da can. Amma gabanin na soma wannan, wannan baiwar Allah sai ta tinkare ni da wannan zancen. Sai take ce min, "Me zai hana ka sai wannan policy ɗin, ka sanya wani dan kuɗi a ciki? In ya so za ka dinga samun wata riba, in ya so kai kuma za ka zamto mai kuɗi, za ka dinga biyan bukatunka, za ka samu rayuwa mai inganci, za ka samu walwala da makamantansu." A wannan lokacin na ce mata, "A'a, ni dai kurum kin gane abin da na sa gabana, in samu iya abin da zan samu na fahimtar rayuwa, kuma in nemi opportunity wanda zan iya ina yi wa mutane magana, ina ba su ƙwarin gwiwa na rayuwa." A wannan bidiyo ba zan yi muku bayanin abin da ya sa na bai da wannan kurum abin da nake son na yi a rayuwa ba, amma manufar ita ce a wannan lokacin ma abin da na sa gaba kenan. Sai na nuna mata, na ce, "Ni dai kawai kin ga irin abin da nake." Sai take ce min, "Yana da kyau, amma idan ba ka nemi kuɗin nan ba fa, za ka sha wahala. Idan ba ka samu kuɗi ba, rayuwar za ta sa ka a cikin mawuyacin hali, za ka samu takaicin rayuwa, za ka sha wahala, ba za ka samu rayuwa mai inganci ba, ba za ka ji daɗin rayuwa ba, ba za ka samu walwala ba. Ka nemi kuɗi. Ta haka ka sai wannan policy." Ita ta yi min wannan abin ne don talla, ta siyar min policy. Amma a lokacin ne ba hankalina a kai, ta haka ban sai policy ɗinta ba. Ta yi zancenta ta tafi, amma wannan maganar ya saura a hankalina. Ban biye ma magananta ba. Bayan wannan abubuwa ne da yawa suka faru, sabida babu yanda za a yi ka sa kafanka a kan hanyar neman fahimtar rayuwa ba tare da ka hango wasu abubuwa ba. Ta haka da kaina da kaina a lokaci sai Allah ya bar na fahimci cewa rayuwar nan fa sai an hada da wasu sinadarai daban-daban sannan aka samu abin da ake so. Wannan sai ya bari mutum ya fahimci cewa lalle lalle sai ya soma neman kuɗi don ya kara da abin da yake so a rayuwa. Ban san dangane da kai ba, amma yawancinmu gabanin mu shiga fagen faman neman kuɗi, abubuwa ne da yawa suka fito da mu gida. Duk mutumin da ya baro gida ya zo fagen fama neman kuɗi, akwai abin da ya fito da shi.
Labaranmu sun bambanta, abin da suka fito da mu neman kuɗi sun bambanta. Wani takaici ke sa yake fitowa ya nemi kuɗi. Har ya ɗau alwashin dole sai ya samu kuɗin nan, in ba kuɗin nan ya samu ba zai koma ba. Sabida wasu mu gabanin su yanke hukuncin dole sun samu kuɗi, takaici ne suka ji shi a gida. Wulakanci ne suka gani har ya sa suka fito dole su ma sai sun samu kuɗin nan. Sabida mutane sun wulakanta su. Sabida sakamakon rashin kuɗinsu mutane sun raina su. Mutane sun ɗauke su kamar ba mutane ba. Ba su da kima a huskan mutane, hatta masoyansu, hatta zuri'arsu, hatta ‘yan uwansu, hatta abokansu, hatta iyalinsu, ba sa kimanta su, ba sa daraja su sabida rashin kuɗinsu. Wannan takaicin ya fito da mutane da yawa, ya bar sun ɗau alwashin dole sun nemi kuɗi. Ban san abin da ya bari ka ɗau alwashin dole sai ka samu kuɗi ba. Amma kowannenmu gabanin ka yanke wannan hukuncin neman kuɗi, gabanin ka dora kafanka a fagen neman kuɗi, dole sai wani abu ne zai tura ka. In ma ya zamto wannan takaicin da ka samu sakamakon rashin kuɗi, in ma ya zamto wulakancin da mutane suka yi maka wanda ya sa dole sai ka fito neman kuɗi, in ma ya zamto ganin rashin da mutanen da kake so, ganin yanayin mutanen da suke da muhimmanci a rayuwarka suna samun wulakanci sakamakon rashi, har wannan takaicin ya sa ka fito domin ka share da masoyanka hawaye. Waɗannan duk abubuwa ne masu ƙarfi wanda suke bar muke fitowa don neman kuɗi. Ba wai don ba mu rasa jin daɗi tare da mutanen da muke so ba ne, ba wai don ba mu rasa soyayyar mutane ba ne, ba wai don ba mu rasa lafiya ba ne, ba wai don ba mu rasa kwanciyar hankali ba ne. Mutane na barin gida su je waje neman kuɗi saboda su share wa wasu mutane hawaye. Ina ji wannan abu mai muhimmanci ne, yana da kyau mutum ka fito neman fama don ka share da masoyanka hawaye. Babban kuskure ne idan mutum ya ce zai nemi kuɗi don ya bari makiya su ji kunya. Kada ka yi shi don makiya. Ka yi shi don ka share wa masoya hawaye. Wannan is a noble dream. Mutanen da kake so ka inganta rayuwarsu. Ta haka mutane suna fitowa da yanayi mabambanta don neman kuɗi. Amma koma meye, mun riga mun fito, mun bar gida, muna nisa da gida. Yana daga cikin abubuwan da mutane ke fuskanta idan sun fito fagen fama shine mutum ya jure wulakanci. Kana fitowa neman kuɗi za ka ji kamar kai ba kai ba ne, za a wulakanta ka a fagen fama. Za a yi maka abin da a normal circumstances ba za ka ɗauka ba, amma fagen fama ne. Mutane na neman kuɗi. Ta haka neman kuɗi, neman halali abu ne mai kyau. Da muka fito nan fa, hanyoyi mabambanta muka ɗauka. Akwai wasu sun ɗau alwashin za su samu kuɗin nan a ko ta wani yanayi, by all means necessary. Za su samu kuɗin nan ba su damu da wani hanya ba. Akwai bidiyon da na yi watannin da suka wuce a kan hanyoyin neman kuɗi, a inda na yi magana cewa hanyoyi ne guda uku. Akwai wulakantacciyar hanya, akwai gurbatacciyar hanya, sa'an nan akwai ingantacciyar hanya. Gurbatacciyar hanya, za ka yi sata, za ka yi damfara, za ka yi cuta, za ka yi fashi da makami, za ka cuci mutum domin ka samu kuɗi by all means necessary. Wannan gurbatacciyar hanya ne, za ta gurbata maka zuciya, za ta lalata maka rayuwarka, kuma za ka yi nadama idan lokacin da ka bar duniya, sai ka nemi Allah ya kara maka lokaci domin ka ba mutane hakurin irin abin da ka yi musu. Wannan gurbatacciyar hanya ne, ba hanyar neman kuɗi ba ne. Sa'an nan akwai wulakantacciyar hanya, hanyar da mutum zai nemi kuɗi da roko da bara da kaskantar da kansa da wulakantar da kansa, sai mutane sun raina shi, sun ɗauke shi baya da kima, sa'an nan suka ba shi kuɗi. Wulakantacciyar hanya ne, za su bar ka wulakanta, ba za ka zamto mutum mai daraja mai kima ba a duniya. Wannan ba hanya ingantacciya ba ne wurin neman kuɗi, sai dai hanya ingantacciya ita ce wanda Allah ya recommending a Kur'ani. Ina ji wannan shi ya faɗa a inda ya ce wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Mutum baya samun abin da yake so duniya sai abin da ya tattaka ya nemi domin ya yi faman samu. Earning. Waɗannan hanyoyi guda uku, idan kana neman fashin su, ka je ka waiwayi wannan bidiyon da na yi a dan baya, kuɗi, za ka fahimci waɗannan hanya a inda na yi bayanin su. Amma akan wannan, ina son ka fahimci cewa hanyar neman kuɗi hanya ce mai wahala, hanya ce da wani lokacin sai ka zub da hawaye, sai ka zub da zufa. Amma menene kuɗin? Kuɗin nan fa ba Allah ya yi ta ba, mutum ne ya yi creating kuɗi. Mutum ne ya yi wasu abubuwan da aka dace cewa za mu dinga musayarsu domin mu samu biyan bukatarmu. Wannan ya nuna cewa a kowane lokaci fuskanta tana iya canzawa. Akwai lokacin da muke amfani da duwatsu A matsayin kuɗi. Akwai lokacin da muke amfani da karafe wasu iri ta daban a matsayin kuɗi. Akwai lokacin da muke amfani da dabbobi a matsayin kudade. Akwai lokacin da muka zo muna amfani da gwalagwalai a matsayin kudade. Sa'an nan har ma muka zo muna amfani yau da wasu takaddu a matsayin kudade. Takaddun ma yau da kullum muna canza su ne. Waɗannan abubuwa ne da muka yi dace kai za mu yi amfani da su a matsayin kuɗi. Ta haka kuɗi abu ne da yau da kullum za ta dinga canza fasali. Dole ya kamata mutum ka yi nazari wannan canjin ina take. Idan har kuɗi kake nema fa, ka san cewa wannan creation ne da yi ne na mutum. Mutum ne ya kirkiro. Ba abu ne da yake a duniya muka zo muka same shi ba. Mu ne muka zauna, muka tattauna, muka yi dace cewa ga irin wannan abin da muke so mu yi amfani da shi. Kuma sai muka sa wata institution ita ce za ta dinga kawo mana wannan kuɗin. Ba za su taɓa bugo mana kuɗi don da za a yi kowa ya samu wani ya sa a jihunsa ba. Ka san me? Idan aka buga waɗannan kuɗin da yawa aka ce kowane mutum, idan ƙasar ku population ɗinku mutane miliyon 80 ne, sai a ce za a buga miliyon 80, kowa ya samu miliyan ya sa hannun shi, kowa ya samu wani kuɗi ya sa a jifun shi, ba za a iya yin rayuwa ba. Sabida abin da suke kira inflation. Za a samu kuɗi da yawa, sa'an nan kiman abin da za a yi amfani da su za su yi kasa. Sai ka gan kuɗi ta yawaita amma abubuwa sun samu daraja sun fi kuɗi. Dole sai an yi kuɗin scarce, kankanuwa. Yanda za a yi dole sai ka neme ta. Wannan yanayin kuɗi kenan. Sai aka sa a aljihun wasu mutane daidaiku. Sai ka buga, sai ka yi fama, sannan ka samu dan kaɗan da za ka yi amfani da shi. Wannan ya nuna cewa ba kowa zai samu kuɗi da yawa a lokaci ɗaya ba. Kenan dukkaninmu ba mu yi mu samu kuɗi da yawa a lokaci ɗaya. Idan ka fita fagen fama, ka yi aiki, za a baka abin da za ka biya bukatarka. Wannan kuɗi kenan ka samu ka biya buƙata. Amfanin kuɗi kenan. Ka same shi in ya so ka biya bukatarka. Wannan ita ce kuɗi. Ga abin da nake son ka fahimci dangane da kuɗi. Meye mahangar Ubangiji dangane da kuɗi tukunna? So tari idan ka karanci Ubangiji yana zancen kuɗi sai ka gan kamar baya kimanta kuɗi. So tari ma asali idan ya yi maganar kuɗi yana yi muna jan kunni ne cewa mu yi a hankali dangane da kuɗi. Sabida kuɗin nan mutum bai taɓa samun isasshe ba. Duk lokacin da mutum zai sa wannan kuɗin shine a gabansa, zai gan kamar baya koshi da nemanta, bai isuwa da nemanta. Da mo yake nemanta, da mo yake neman da yawa. Mun fito neman kuɗi sabida da zamto dole, amma mukan iya wuce matsayin dole sai abin ya zamto lamari na zuwari. To idan mun kai wannan munzalin sai mu dinga nuta a cikin neman kuɗi. Wannan shine abin da ke da hatari. Shi ya kai mu kan abu na biyu wanda shine dukiya. Meye dukiya? Dukiya shine tara kuɗi. Idan ka samu kuɗi adadi, ka dinga tara su, ka dinga tara su har suka yawaita, ka zamto mai dukiya. Dukiyan nan kuɗi ne da aka yawaita ta, da aka tara ta har ta yawa. Ina ji wannan shine abin da Ubangiji ke magana a cikin Kur'ani a inda ya ce, "Alhakumut takasur." Iwa, har yake cewa neman tara kuɗin nan da yawa ya ɗauke muku hankali. Sabida ka san me, neman kuɗin nan da tara kuɗin nan sukan iya zamto kamar maye. Idan mutum ya bar wannan kurum shine a gabansa, sai ka gan kamar baya ganin ƙarshen lamari har sai in ya kai a ƙarshen rayuwarsa. Kurum sai ya waiwayo ya gan ina ma lokacin suka tafi. Kawai lokacin sun tafi gurin neman tara dukiyan. To ka gane, mun fito neman kuɗi sabida ya zamto dole, sabida muna neman mu share wa iyayenmu da masoyanmu hawaye, sabida muna neman mu kuɓuta da wulakancin duniya. Amma yanzu mun samu wanda zai ishe mu, amma ba mu tsaya a nan ba. Daga nan kuma sai wani abu na gaba sai ya shigo a zuciyarmu wanda shine neman tsaro, security. Wannan security ɗin da mutane ke nema sai ya kai su zuwa ga lamari na zuwari. Shine a nemi a tara har irin wanda ba iya amfani da shi. Sai ka ga mutum kurum ya dinga tara kuɗi sai ya rasa ma me yasa ma in the first place ya soma tara kuɗin. Mutane suna su sadaukar da rayuwarsu, su sadaukar da lafiyarsu sabida neman tara wannan kuɗin. Kuma Allah ya muna kashedi cewa idan kana tara wannan kuɗin ba za ka taɓa ganin ƙarshen lamari ba, sabida dukiya tarawa ake yi. Idan ka samu kuɗi kankani sai ka dinga tattara su sai ya zamto ka zamto mai dukiya. Ta haka dukiya ba wani abu ba ne illa kuɗin da aka tara ta ta yawa. Meye arziki?
Arziki ita ce kololuwa, kuma ko in ce arziki ita ce asali. Na ba mu labari gabanin wannan yarinyar ta zo ta yi min tallar policy na neman kuɗi. Gabanin ta yi min haka, ban taba ji kamar ina buƙatar kuɗi ba. Na san dai ina samun ɗan kaɗan wanda zan biya bukatuna na yau da gobe da su. Iya abin da nike enjoy, nike jin daɗin rayuwata da ita shine kurum in nemi fahimtar wannan abun, in karanci wannan abun, na je wannan occasion na yi magana da mutane, na nemi wayar da mutane hankalinsu da sauransu. Ina jin daɗin wannan. Na san za ka fahimci cewa yawancinmu a inda aka haifo mu babu kuɗi. Ba haifo mu da kuɗi ba yawancin mutanenmu. Sabida ka san me, mun tashi a gidan da babu kuɗi da yawa, gidan da babu dukiya. Amma a cikin rashin dukiyan nan mun samu mutane waɗanda zuciyarsu, zukatansu ke cike da soyayyarmu. Ba su cika gazawa da mu ba, ba su taɓa gazawa da mu ba, ba su taɓa complaining rashi ba. Ban sani ba ko ka san irin mutanen da suka yi wahala da kai amma ba su taɓa bari ka fahimci irin wahalan da suke yi gabanin suka nuna maka soyayyan da suka nuna maka ba. Iyayenka da suka tashi babu shi, suka yi rayuwa a daki ɗaya amma ba su taɓa yin complaining irin kuncin rayuwa ba. Arziki kenan. Arziki tana samo asali ne inda mutum ya kanna'u da irin abin da yake da shi ko bai bari ya yi affecting ɗin quality rayuwarsa ba. Wannan shine arzikin da muka yi enjoying a da can. Ba mu da swimming pool a gidajenmu, amma idan an yi ruwa sama wani wuri zai cika, za mu je mu shiga cikin mu yi wasanni a lokacin da muke ‘yan kanana. Wannan arzikin na farin ciki da rashin ganin yawan abubuwan da ba mu da shi da rashin tsoron rashi da sauransu babban arziki ne. Sabida muna da soyayyen mutanenmu, muna da soyayyen iyaye, muna da soyayyen ‘yan uwa, muna da abuta, muna da ‘yan uwantaka. Sa'an nan muna da kwanciyar hankali, muna da lafiya, ba mu da fargaba, waɗannan duk abubuwan ba mu da su. Arzikin kenan. Ina wannan ya samo asali? Ina ji wannan shi Manzon Allah ke nufi a lokacin da ya yi magana ya ce, a lokacin da za a haifi mutum, Allah yana aiko mala'ika a cikin cikin nan, ya zo ya rubuta duk wani abin da mutum zai yi ribace shi a duniya. Na daga cikin abubuwan da mala'ikan nan zai rubuta shine zai rubuta arzikinsa. Manzon Allah ya yi magana. Bai ce zai rubuta maka kuɗinka ba, bai ce zai rubuta maka dukiyarka ba, ya ce zai rubuta maka arzikinka. Ina ji kalmar da Manzon Allah ya amfani da shi shine bi katbi rizkihi, zai rubuta arzikin da Allah zai baka. Lafiyarka, numfashin da za ka shaka, ƙarfin jikinka, ‘yan uwantakan da za ka samu, soyayyen da za ka yi nishadin rayuwa da ita, duk abubuwan da kake buƙata don ka samu ingancin rayuwa a matsayinka na mutum, sai da Allah ya baka su. Wa'annan su ne arziki. Me ye amfanin arziki? Ana amfani da arziki wurin samun jin daɗin rayuwa, wurin samun ingancin rayuwa. Amma ko shin zai yi mutum babu kuɗi ko dukiya kurum sai ka takaita da arzikin da Allah ya baka? Ya kamata ka fahimci cewa fa arziki, abin da Turawa ke kira wealth, shine waɗanda suke kira natural resources. Resources ɗin nan su ne sinadaran da za ka yi amfani da su wurin gudanar da duk wani abubuwan rayuwarka. Sabida daga resources ɗin nan za ka iya samun kuɗi, za ka iya samun dukiya, za ka iya samun biyan buƙata. Ta haka ana sarrafa arziki domin samun kuɗi. Wauta ne mutum ya sadaukar da arzikinsa domin samun kuɗi. Yana daga cikin kusakuran da mutane ke yi shine, ka gan, za ka iya sadaukar da kuɗi domin samun arziki. Za ka iya sadaukar da dukiya domin samun arziki, amma wauta ne ka sadaukar da arziki domin samun kuɗi ko dukiya. Bari in ba mu misali don mu gane. Lafiya arziki ne. Wauta ne mutum ya sadaukar da lafiyarsa domin samun kuɗi ko dukiya. Soyayya arziki ne. Wauta ne mutum ya sadaukar da soyayya domin samun kuɗi ko arziki. Lokaci arziki ne. Wauta ne mutum ya sadaukar da lokaci na rayuwarsa gaba ɗaya domin samun dukiya ko kuɗi. Me yasa nike wannan zance? Ka gan, idan ka rasa kuɗi, za ka iya samun wani kuɗin. Amma idan ka rasa lafiyarka, ba ka sani ba ko za ka iya samun lafiyar. Sabida wannan ba mutum ke baka ba, Allah ke baka shi.
Wannan shi ya sa kullum nake cewa mutane, idan mutum ya shiga fagen fama wurin neman kuɗi, musamman idan kana neman sana'a ko aikin da za ka yi, kada ka kashe kanka wurin neman kuɗi. Sabida mun san mutane da yawan da suka shiga fagen fama wurin neman kuɗi, amma sai suka sa kansu a haɗari. Sai ka gan mai shi ya yi rayuwarsa wurin neman kuɗi, ya kare ya dawo a lokacin da zai mori kuɗinsa, baya da lafiya, an yanke kafarsa, ya samu wata kansa a zuciya, ya samu wani matsala a idonsa, wasu chemicals sun shiga cikin system ɗinsa. Ya samu kuɗin, amma ya sadaukar da rayuwarsa wurin samun wannan kuɗin. Wauta ne a lokacin da kake fama ka sadaukar da arzikinka wurin neman kuɗi. Akwai wani bawan Allah da wasu shekarun baya muke aiki da shi, yake ban labari. Sabida kullum idan za mu aiki, yau yana asibiti, gobe yana asibiti. Mutum ne da ya manyanta, yana da irin shekaru 70 da ‘yan kai. Yau an canza masa yanayinsa na gwiwa, gobe kugunsa ya samu matsala, za a canza wata kashi a wurin. Jibi yana da wani tissue cancer, gata yana kaza. Na yi mai tambaya na ce, "Wane, na ga kamar kana da complications da yawa a rayuwarka. Sabida kowace wata sai ka je asibiti, an yi maka operation nan, an yi maka gwaji a nan, an yi maka gwaji a nan." Zancen da ya ce min, ya yi dariya ya ce, choices, matakan da ya ɗauka a rayuwa. Da yake yaro ya yi abubuwan da wauta ne a yau. Da bai kamata ya yi su ba, amma wurin neman kuɗi ya sanya kansa a wajajen da suka cutar da shi a yau. Wannan ya fahimtar da ni cewa a lokacin da muke neman kuɗinmu, dole bai kamata mu sadaukar da arzikinmu ba, sabida arzikin nan Allah ya bayar. Idan ka yi wasanni da shi, ba lallai ne Allah ya maida maka ita ba. Amma idan ka rasa kuɗi, za ka yi ka ɗauki wannan arzikin nan ka nemi kuɗi da shi. Wannan su ne alakan da ke tsakanin kuɗi da arziki da dukiya. Arziki Allah ke bayarwa kuma ya ba kowa. Kuɗi, yanda za ka sarrafa arzikinka, shi zai nuna wani irin adadi za ka samu. Allah ya yi alkawarin ba kowa arziki, amma kuɗi bai yi alkawarin ba kowa kuɗi ba. Ga kuskuren da mutane ke yi, musamman mutanen zamani, shi ne su auna farin cikinsu da yawan kuɗinsu ko dukiyarsu. Suna auna kiman mutum da yawan kuɗinsa ko dukiyarsa. Ba sa kallon arzikin da mutum ke tare da shi, amma za su auna ka da kuɗin da ke aljihunka. Ilimin da ke kan mutum arziki ne da ya fi kuɗin da mutum ya tara. Fahimtar mutum da rayuwa ya fi kuɗin da mutum ya tara. Ta haka, babbar abin tambaya, wane abu za ka nema a rayuwarka? Shin kuɗi ne ko arziki ne ko dukiya ne? Kada ka manta fa cewa idan kana da arziki, babu yanda za a yi ka rasa ingancin rayuwa. Ya saura gare ka, ka yi nazari, ya za ka sarrafa arzikinka wurin neman rabonka na duniya, na kuɗi ne ko dukiya ne. Ba laifi ba ne mutum ya samu dukiya, ba laifi ba ne mutum ya samu kuɗi. Abubuwa ne suna da muhimmanci a rayuwar mutum. Amma ka san wani abu ya fi maka muhimmanci a rayuwa. Ka ga idan mutum bai san arzikinsa ba, sai ya bar kuɗi da dukiya su zamto masa manufa a rayuwa. Sai ya sadaukar da abin da yake da shi na jin daɗi domin samun kuɗi, sai ya dawo ya yi depressed, ya gan kamar babu kowa a kusa da shi, sai ya rasa ma ina amfanin kuɗin da ya samu. Dole ya kamata mutum ya komo asali. Idan mutum ya fahimci arzikinsa, sai kuɗin su zamto za su bautace shi wurin inganta arzikinsa a rayuwa. Arzikin nan mutum Allah ya baka kwanciyar hankali da jin daɗi da masoya a rayuwarka, babbar arziki ne. Allah ya baka manufa a rayuwa, babbar arziki ne. Duk wani abin da za ka samu, idan ka fahimci arzikinka sun fi su muhimmanci, sai su yi maka bauta wurin inganta maka rayuwa. Amma duk wanda dukiyarsa suka gurbata masa rayuwa, kenan dama bai san meye arzikin ba, sai waɗannan dukiyar suka zamto kamar gobara wanda suka zo suka canye masa jin daɗin rayuwarsa. Akwai zancen da mutane ke yi yau da kullum, sai su ce, "Mutumin nan mutumin kirki ne, amma da ya samu kuɗi, da ya samu dukiya, kurum gaba ɗaya sai ya lalace." Ta haka, kuɗi tana lalata mutane. Wannan ba gaskiya ba ne. Kuɗi ba ta lalatawa, sai dai kuɗi ta hasko dama lalacin da ke cikin mutum.
Idan dama mutum baya da fahimtar meye karan kansa, meye arzikinsa, meye mutuncinsa, meye kimarsa, bai fahimci kansa ba, sai kuɗin ta zo ta rikita zuciyarsa, sai gaba ɗaya mutum ya rasa akalansa, ya tarwatse a rayuwa. Ba kuɗi ta yi haka ba, rashin fahimtarsa ita ta kawo haka. Wanin kuɗin tana exposing ko ta hasko dama muguntan da ke cikin zuciyarsa, sabida dama a lokacin da ya zamto talakar yana da mugunta a zuciyarsa, amma talauci sai ta takaita shi. Rashin kuɗi na sa wasu mutane su zamto masu tsoron Allah. Ba wai dama tsoron Allah ne a zukatarsu ba, rashi shi ya sa ba su iya sun yi abin da dama suke buƙatar yi ba. Ta haka kuɗi da dukiya suna hasko abin da dama ke cikin zukatar mutane ne, ba wai su ne suke gurbata mutane ba. Sabida mutane, muna da mutane da yawa, misalai ne da yawa na mutanen da suka samo kuɗin, amma kuɗin sai suka zamto masu bayi, ba su taɓa zamtowa bayin kuɗin ba. Mutane kenan da suka fahimci arzikinsu a rayuwa, suka fahimci karan kansu ko su waye, sai suka bar kuɗin da dukiyan suka zamto musu bayi domin su yi musu service wurin inganta rayuwarsu. Sabida kagan arzikin nan shine babban abin, kuɗi da dukiyar su ne bayin da suke yi wa arzikin bauta. Idan ka fahimci arzikinka, sai dukiyarka su yi wa arzikinka bauta. Amma idan ba ka fahimci arzikinka ba, sai ka sadaukar da arzikinka ba dukiya. In ya so sai su su tarwasa ka, ka zo ka same su, amma sai ka rasa wurin zama, sai ka rasa mutanen da ke son ka tsakani da Allah, sai ka rasa abokanai, sai ka rasa family, sai ka rasa ‘yan uwa, sai ka yi rayuwanka a cikin kadaici da depression, ka mutu da kada ɗaya ɗayanka, ka mutu da regret ɗin abubuwan da kai wa mutane a da can baya, sabida ka kasa fahimtar arzikin, ka tarwasa wannan domin neman dukiya. Dole mutum ya kamata ya koma ga asali. Meye arzikina? Meye nake so? Meye manufata a rayuwa? Idan mutum ya fahimci wannan a farko, sai kuɗin da arzikin sai su zamto abin da za su yi masa bauta. Idan ba ka fahimci wannan ba, za ka makance ko ba za ka ankara ba sai lokacin da ka kai makabiranka. Alhakumut takasur hatta zurtumul makabir. Wannan ita ce jan kunni da jan hankalin da Allah ke muna wurin fahimtar arzikinmu da dukiya da kuɗi wanda muke nema wurin gudanar da rayuwarmu. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu fahimci abin da muke nema a rayuwa, kuma kar Allah ya sa kuɗin da muke nema su gurbata mana jin daɗin rayuwarmu. Assalamu alaikum.